Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, lallai bayina baka da wata hujja da zaka iya samun nasara a kansu, baka da kudura a kansu ta hanyar batar da su. Wa kafa bi rabbika wakila, Ubangijinka ya isa ya zama wakili, ya zama jagora, ya zama mai kariya, mai kiyayewa ga masu imani. Allah ka sa mana cikin bayinka masu imani da kake kare mu. Ubangiji ta'ala ya ce rabbukum alladhi yudji lakum al-fulk, Ubangiji ta'ala shine yake gudanar muku da jirgi fil bahri, a cikin kogi, litaftagu min fadlihi, dan ku nemi falalan Allah madaukakin sarki. Tafiyar jirgi a ruwa wani abin mamaki ne. Itace ne aka hada dama da hagu, ƙasa da gefen jirgin duka itace ne, amma kuma yana tafiya da ku a cikin ruwa zuwa inda kuke so, har ma kuna amfani da shi, kuna amfanuwa da abin da kuke amfanuwa da shi cikin ruwan. Wannan wani ikon Allah ne. Inda Allah ya so sai ya turo iska lokaci ɗaya sai kifar da jirgin ya kashe ka. Innahu kana bikum rahima, lallai Ubangiji mai tausayi ne da jinƙai zuwa gare ku. Allah ka tausaya mana, Allah ka yi jinƙanmu. Sai kuma Allah ya ce
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iza massakum ad-dur, idan cuta ta same ku fil bahri, a cikin ruwa, dalla man tad'una illa iya, sai ku manta da wanda kuke kira sai Allah. Duk wanda yake da wani abin bauta, ko wata laya ne, ko wata karho, ko wani shehi, ko wani abin da yake bauta, gunki ne ko menene, wallahi in bala'i ya samai ya kai shi kat, zai manta da kowa, zaka je yana kiran Allah. Mun shiga jirgin ruwa daga wani ƙauye zuwa wani ƙauye, ruwa ne masu faɗi, hadari ya taso. Akwai wata mata Kirista tana cikin jirgin, iska na kada jirgin nan yana tangaɗawa. Waɗanda ke cikin jirgin kowa ya gama shiri na in jirgin ya kife ga inda ya yi, inda ya fi mai sauƙi. Tana faɗin Jesus, Jesus Christ, Jesus, Jesus. Jirgi na kaɗawa kamar zai kife, tana Jesus. Minti 20, wallahi kafin 'yan mintoci sai ta canza tana oh my Lord, my Lord. Who is that Lord now? An ba Jesus ko? An koma gawa? An koma ga Allah. In kaga mutum na kiran wani, to wuya ba ta kai wuya ba, amma wallahi in ta kai wuya barin shi yake, barin shi yake. Amma da zaran an tsallake sai ka ji mutum ya ce kai, laya ga ta kai laya. Dama malamin na ya ce na ga matsala in matsa layan nan kawai zan tsira, tun da nin mace ta nisan zan tsira, kuma ƙarya yake yi. Sai yanzu da ya ga ya kai tudu sannan ya fara wannan tunanin. Dallamanta da ona illa iya, mancewa kuka yi da kowa da kuke bauta, wallahi sai Allah shi kadai. Allah ya ce falamma najjakum ilal barri, da Allah ya tseratar da ku daga cikin ruwa kun tako tudu, a araltum, sai ku bijiri, sai ku fara tunanin laya ta tserar da ku, ai da ka kirawa ne, da ka kira shehuwa ne, shikenan ka tsira. Wa kana al insanu kafura, dan adam akwai kafirci, dan adam akwai kafirci inji Allah. Ka duba halittar ka tun da aka yi ka, kana digon maniyi, na'am, ka zama jini, ka zama tsoka, bayan ka zama tsoka aka mulmula ka, ka zama mutum, bayan ka zama mutum aka sa ka cikin ruwa, wasu ruwa cikin cikin mahaifiyarka, wata gorar ruwa lita 5, kana ciki kana budun-budun, ka kai sama ka dawo ƙasa, ka juya ka nun ka juya nan, aka yi maka wurin kashi a cibiyarka, kana tsotson jinin al'adar mahaifiyarka kake sha, don kar ka yi mata kashi a ciki. In ka ji kashi wannan abin sai ya tsoce kashin ya tara shi a ciki, dama gidan kashi ne an kai ma. Kana nan kana ta zama wata 1, 2, 3, 4, kana nan ciki cikin ruwan nan. Don Allah ina iska ka zo ma kana numfashi? Ba inda iska ke shigo ka. Fi zulumati salas, Ga duhun ciki, ga duhun mahaifa, ga duhun yanar da kake ciki, duka kana nan kana harkokin rayuwarka, kuma hankalinka kwance, baka da matsala. In ka ji yunwa, ka je ka sha jinin al'ada ta mahaifiya, akwai inda jijiya ta fito nan za ka manna baki ka sha, ka sha sai ka ƙoshi, ka dawo kai ta shurinta, ka juya nan, ka juya nan. In ka ji kashi, wancan abin da ka yunkura sai kashin yayi can ciki, shikenan an sallami kashin, sai ka koma shan wani. Haka za ka zauna har wata 6, ka zama mutum, ka isa haihuwa. Al'imam Ibn al-Qayyim ya ce in ka kai wata 6 ka yi ƙarfi, ka kai wata 7 kana nan da ƙarfinka, zuwa wata 8 za ka kamu da rashin lafiya. Duk ɗan da ya zauna cikin cikin mahaifiyarsa, in ya kai wata 8 sai ya yi rashin lafiya. Shi yasa a iya al'adance, a hankalce, za ka ga ɗan wata 8 bai cika rayuwa ba, saboda ko da za a haife shi ba shi da lafiya. Amma ɗan wata 7 za ka ga an haife shi ya wuce lafiya lau da ikon Allah. In ka kai wata 8 zuwa wata 9, to ka fara samun lafiya. Ka samu lafiya kafin zuwa 'yan kwanuka cikin wata 9, sai a fara tunani, sai a kulle maka ƙofar abincinka. Abincinka ne aka hana ka a cikin ciki. Allah da hikima yake. Jinin al'ada kake sha, sai a lankwashe jijiyar, sai ta yi kwana. Yanzu ko ka je wurin ka sha babu abinci, sai nonon mahaifiyarka sai ya fara kumbura. Yanzu abincinka an mai da shi sama. In ta ci abinci, an fara tara ma abinci, ka yi kusan zuwa duniya. Ya tashi daga jini ya koma wani abu wanda da za a tsaga nonon jini zai fito, amma kuma wani ruwa ne kake sha wanda ba jini ba, na'am, ba kuma mai ba, ba kuma mai, ba kuma abinci kirikiri ba, wani abu na daban wanda Allah ya ware. An aje ma shi, kana can cikin ciki, yunwa ta fara kama ka, sai ka fara kokowa ina za ka sha abinci. Da haka yanzu ya kamata ka nemo ina za ka nemi abinci, sai ka yi ta ƙoƙarin neman hanyar fita. Sai Allah ya ce sai aka sauƙaƙe ma hanya, summa sabila yassara, sai aka ce to ga hanya nan fita, je ka nemi abincin. Sai ka fara neman inda za ka fita, ka fara taɓin wurin, ka fara dakiyar wurin da kanka, sai mahaifa ta fara didin. Akwai lissafi daga ɗaya, yadda kaga ana tura wani abu daga wayar wani zuwa wani, zai yi lissafi ɗaya, biyu, uku, sai ya kai 100. Haka abin da yake lissafi. Zai fara lissafi ɗaya, to ta fara jin alama. Biyu, ta fara jin alama. Uku, huɗu, biyar, 10, har ya kai 20, 30, tana nan tana jin alama, ciki na ƙara sauka, nauyi na ƙara yin ƙasa. 30 ya ƙara yin ƙasa, 40 ya ƙara nauyi, 50, 60, 70, 80, 90, 98, saura ɗigo biyu, dole ta gurfana, dan ta ji alamar lallai hitowa za ka yi duniya. Ikon Allah, don a tausaya mata, wannan goran ta ruwa da kake ciki kana budun-budun sai ta fashe. Tana fashewa, ana so ka biyo ruwan don ta samu sauƙi. Ku duba wani ikon Allah. Wai duk wanda ya maka haka bai iya ba, sai da ka fito duniya sai a samu kwandaleliyar laya sai a ɗaura ma layan nan ta kare ka, shi Allah bai iya ba. Allah ka yafe mana. Allah mun gode ma. Wallahi ba don da Allah ya kawo ƙungiyar Ahlus Sunna a Najeriya ba da mun gaba ne. Taimakon Allah ne wallahi. Allah na son mu da alkhairi. In wannan ya wuce a tada wannan, Dan Fodiyo ya wuce aka tada sunna. In Ahlus Sunna sun wuce kila a tada wasu masu zafi wanda su bakin wuta za su riƙe in ba isa ba. Allah ka saka wa shugabannin wannan ƙungiya da alkhairi. To shi yasa aka ce ka cire laya, ka yadda da wanda ya maka wancan aiki tun farko, yana iya kula da kai har abada. Shi an mai kai, shi ya ajiye ka, abincinka shi ka baka, baka san me zaka samu gobe ba sai ya baka. Wa ma tadri nafsun ma za taksib gada. Ba dan adam da ya san me zai samu gobe, abun hannun Allah ne. Amma kawai iya tunaninka kai ka iya. In wani ya fara magana sai ka ji ya ce saboda na kware, idan na iya ne, baka gana ai ni dama wannan wurin na kware. Kaga akwai wata cikin magana. Wace kwarewa kake da ita? Ilimi ba na Allah ba ne? Wa ma utitu min al-ilmi illa dan kadan ne aka dan gutsura aka baka. Dan wannan da kake kori da shi, wani na can ya fi ka, wani ya tsere kadari, ko kwatanta ka da shi ba za a yi ba. Allah ka yi mana gafara. Da haka idan cuta ta sami mutane daga ruwa sai su manta da wanda suke kira, amma da an tsallako tudu sai a mance da Allah, sai a fara tuna laya, A fara tuna karhu, a fara tuna hajin ruwa, a fara tuna malam Alhaji, a ce ai aljanun gidanmu dama sun yi muna alkawali, ko da inda ruwa na ruwa bai cin mu, wai ruwa bai ci ne. Wa ya gaya ma ruwa bai cin ka? Ai in dai mota ce ba ta kashe mu. Wa ya gaya ma mota ba ta kashe ka? Ai ita mutuwa sai dai in bata zo ba, in ta zo sai dai in kwananka bai kare ba. Amma in dai kwana ya kare, mutuwa ta zo, wucewa za ta yi da kai kawai. Saboda haka Allah ya ce falamma najjakum ilal barri, da muka tsallakar da ku daga wannan kogi, halaka ba ta same ku ba, a araltum, sai kuka bijire ma Allah. Wa kana al-insanu kafura, dan adam ya kasance mai yawan kafircewa Allah. Allah kada ka samu cikin masu kafirce maka. Sai Allah ya wata tambaya, a amintum, afa amintum an yakshifa bikum janibal barri, shin kun yadda kun amince ya ku mutane, kun rabkana ne game da azabar Ubangiji? Ubangiji na iya ainihin wato garkar da ku, ya nutsar da ku bakin ruwa inda ma ba ku shiga ruwa ba, ruwan ya hallakar da ku. Na'am, Ubangiji na iya kisfar da ku, ya girgiza ƙasa ta shigar da ku, ko kuma Allah ya sauko muku da ruwa, ruwan sama da duwatsu daga sama ya kashe ku. Afa amintum an yaksifa bikum janibal barri, kun yadda hankalinku ya kwanta, Allah ba zai iya hallakar da ku a gefen ruwa ba, aw yursila alaikum hasiban, ko ya turo muku ruwa wato duwatsu daga sama, summa la tajidu lakum wakila, sannan ba za ku samu wanda zai tsaya muku ba. In Allah ya hallakar da kai ko ya turo maka wata musiba, akwai mai tsaya ma ya magance maka musibar in ba shi ba? Babu. Shi yasa aka ce ka dogara ga Allah. Allah ka gafarta mana. Am amintum?
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا تبيعا ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Allah madaukakin sarki ce am amintum, shin koko kun amince, kun yadda hankalinku a kwance, kun natsu, an yi idukum fihi taratan ukhra, Allah ya sake mai da ku cikin jirgin nan wata rana? Tahiya kamawa take. In ka ji mutum ya ce ni ban tahiyar dare, bata kama ba ne. Wallahi in ta kama yi zai yi dole. Ban kwana gari kaza, ƙarya yake yi, bata kama ba ne. In ta kama kwana yake yi. Plan kake shirya makanka, Allah ya hana ka. Kaya nake zuwa sayi Kano, amma ba ni tahiyar dare. In na sai kaya sai in zo kwanar dawaki, sai in sama mota, sai in sallame su su taho da kaya, sai in je in samu wuri in kwana. In gari ya waye tun da safe sai in hawo mota in iso wato Suleja, ko da zan iso yamma ta yi. In na ce zan iso gida dare ya yi, sai in samu wuri na in kwana. Gobe in gari ya waye tun da safe sai in taso. Haka nake yi. Amma saboda Allah ya gwada min cewa ba haka nan ba ne, yadda ya so haka yake so. Sai da muka taso da mota, sai da muka baro Kaduna da nisa, dajin da barayi ke tarewa na mota ta lalace, ko muka rasa wanda zai ɗauke mu. Akwai dubara? Sai dai la haula wala quwwata. Haka muka zauna, aka je aka ɗauko bakanike, yayi ta kwalkwale kwalkwale, kuma wallahi abin da ya lalace direban bai kula ba, wata waya ce ta tsinke da ya kulla ta shikenan. Kawai ana zo son a gwada mana komi da komi na Allah ne. Aka hana mu, sai da dare yayi muna nan wurin, gaban kowa faɗuwa yake cikin kwalkwal kwalkwal, sai ya gane waya ɗaya kulla, muka tada mota muka taho, kuma lahiya lau, Allah ya tsare mu. Dole abin da ake so ka ƙara imani da Allah. Ba a ce ba a hana ɗaukan mataki ba, ka yi abin da kake iya yi gwargwado wanda Allah bai hana ka ba. Kar ka ci kaza dan yana cutar da kai. Kar ka ce na yi imani da Allah bari in ci, ba daidai ba ne. Kar ka je kaza don akwai kaza, kar ka ce na yi imani da Allah zuwa ɗaya zan yi. Ka yi ƙoƙarin ka iya naka, amma ka san in ta kama yadda Allah ya so haka za ta faru. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce ko kun amince ya ku bayin Allah, ubangijin ku ya sake mai da ku bayan kun kafirce ma Allah, ya mai da ku cikin kogi wani lokaci na daban. Fa yursila alaikum qasifa min ar ya turo muku iska qasif. In aka ce mu iska qasif, iskan da ke tada kwano bai ruguza gini.
Iska mai ƙarfin tsiya, mai bala'in ƙarfi. Lokacin da iskan ya zo, fa yughraqakum bima kafartum, sai ya nutsar da ku ga abin da kuka kafirce ma. Summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, sannan ba za ku samu wanda zai taimake ku a cikin wannan halaka da ta same ku ba. Ko akwai wani mai taimako bayan Allah? Babu. Allah ka kare mu. Sai kuma Allah ya ce,
ولقد كرمنا بني آدم وحملناكم في البر والبحر. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya ce wa laqad karramna bani Adam, hakika mun karrama ɗiyan Adamu. Godiya ce adda wahala, amma Allah ya karrama ɗiyan Adam, ya ba mu hankali ba irin hankalin dabbobi ba. Duk wanda ya shiga wuri an ka bugai yau bai son ya koma, amma tunkiya ko akuya sai ta sa baki a buge ta, ta koma, ta sheko, ta dawo, ta koma sa bakinta. Kaga hankali ya sha bamban. Duk abin da ka gani zai iya cutar da kai, kana iya kauce mashi. Shi dabba babu ruwa nai. Allah ya ba mu hankali mu ɗinka kaya mu sa mu rufa mu kanmu asiri. Dabbobi a tsirara suke yawo, haka suke yawo, jima'in ma haka ake yi a fili. Bai isa ka gane Allah ya karrama ka ba? Sannan Allah ya aiko annabawa cikinku, ya sawwaƙe muku duk abin da kuke buƙata na taskokin ƙasa har da dabbobin, ku kamo ku yanka ku ci. Allah ya sawwaƙe muku dabbobin na tudu da na ruwa, ya ba ku dama ku shiga jirage ku yawata inda kuke buƙata. Ashe wannan ba fifiko ba ne? Ka taba ganin mota direba ta akuya? To motoci suwa ka shigansu, suwa suka yi su? Kayan jin daɗi ne. Inda kake kwana, ka yi gado, ka yi katifa ɗirkekiya, ka koma tsakiya ka kwanta, har da ƙara jin daɗi, ka kunna wutan NEPA, a sa fanka, ka sa AC, kana kwance kana shan iska. Ka sa abu mai abin nan ya riƙa baka iska, kana kwance kana bacci, baka da matsala. Dabbobi ba su da wannan. Allah bai ba su wannan ni'ima ba. Allah bai ba su wannan ni'ima ba. In baka da lafiya, an yi maka wanda za ka yi ka sha magani. Su ko in ba su da lafiya sai ka ba su, kai za ka ɗauba magani ka ba su. Dabbobi, dabba ya taka wani abu ya laƙe mai ga ƙafa, bai da wanda zai iya cire, sai ka taimake shi. Ashe kaga wannan fifiko ne wanda Allah ya yi. Bayan wannan kuma Allah ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahr, muka ɗauki ɗan adam cikin tudu da ruwa, cikin abun hawa, ka hau mota, ka hau mashin, ka hau keke, ka hau jirgin ƙasa, ka hau jirgin sama. Duka wannan hikima ce ta Allah. Yanzu ma ana nan ana wasu ababen hawa, mutum guda zai hau abinai, illa iyaka da ka hau sai ka ɗaura kanka, sai ka kunna, sai farfela shi ta motsa, sai ta ɗaga ka fiwu, sai Kano ka sauka kai kaɗai, baka da matsala. Injin ne mai ɗaya aka zubawa ka tashi. Kaga wannan ni'ima ce ta Allah. Aka yi maka rediyo, ana magana daga Kano, daga Sokoto, daga Amerika, daga Ingila, kana kwance ɗakin kana jin me ake cewa. Yanzu na aka magana kuma yanzu kaka ji. Ina fata mun gane wannan. Ashe wannan ba ni'imar Allah ba ce? Aka gama wannan, aka yi ma waya, kana kwance ɗaki sai ka yi magana da kai da ɗan uwanka da ke Legas da Sokoto, Kaduna, Ilori, ina ne, duk duniya, ka buga mai waya ku tattauna, kai ɗin ne shi ɗin ne. Abu ya ƙara gaba, in kana so ka ganai, kana da babbar waya, da ka je WhatsApp sai ka kira shi, shi ma sai ya kunna nashi data, shi na kunna, taka na kunna, kana kallo na yana kallon ka, kaga duk wanda kake so ka gani. Kana nan Makera, shi ko yana Lagos, kana kallo na yana kallon ka. Ashe wannan ba ni'imar Allah ba ce? Allah ya karrama ɗan adam. Allah ya ce muka ɗauke su cikin ruwa da tudu, warzaqnahum min at-tayyibat, muka azarta su daɗaɗan abubuwa. In an kawo ma dawa, Sai an surhi, sai an nike, an yi gari, a sa ruwan zafi a tuka tuwo, bai ciyuwa haka sai an yi miya, a yanko wata dabba, a daddace naman, a sa magi, a sa gishiri, a sa manja, a sa, a sa, a sa, a sa, a sa, a shirya maka miya. Kana ci kana akuya in ta zo ta lasa sai ka kore ta don bai dace da ita ba, ba irin nata ba ne. In ta cimma gari ta sa baki, in ta cimma dawa ce ta kai, in ta cimma miya ta sa ta lasa, ita komi ci ta kai, duk tarkatawa take saboda ba ta da irin nata mai daɗi irin naka. Shi yasa tsarin ka daban nata daban. Allah ya ce warzaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce muka fifita dan adam, muka bambanta shi daga cikin ababen da muka halitta bambantawa. Dan adam ba shi da kama da kowa. Shedanu ma na aljanu ɗiyan adam sun fi su martaba a wajen Allah. Duk shedanin da ya taba ka sai Allah ya baka samfrin card, samfrin card na makamin da za ka kai mai hari ka kona shi. Da ka karanta mai ayatul kursi dole ya kauce. Su ko ba su da irin waɗannan abubuwa, Allah bai ba su ba. Suna iya shiga inda suke so su shiga, amma kai baka shiga wurin ba, amma ka fi su abin da Allah ya baka yafi nasu. Allah mun gode maka da kowace irin ni'ima da kai mana. Allah ka yi mana gafara. Saboda haka a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu sai mu ɗora daga inda muka kwana. Abinda muka ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure da muka samu Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعها وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعها وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابها. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.